Yasa babu malaman da suka tsaya suka ba da kariya wa wannan addinin, na rantse da Allah, bayan malaman ulumul Qur'an sai kuma malaman sunnar Annabi Muhammadu. Domin wallahi waɗannan 'yan bid'ar da kuke gani, inda an basu, kaga wannan azahar ɗin da muke yi raka'a huɗu, na rantse da Allah sai sun kawo maganganun da cewa raka'a takwas ya kamata a yi ta. Kaga wannan juma'ar da muke yi raka'a biyu, wallahi he sun zo da magana da take nuna raka'a 12 ya kamata a yi. In aka basu, babu hayaniyar da ba za su higo wa mutane cikin addinin Allah ba. To amma haka malamai suka zage, suka dinga aiki ka'in da na'in, sanda suka kare sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka bar mutane da iya abin da Allah ya faɗa da iya abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Saboda haka wannan shine aikin malaman sunna, aikin malaman hadisi. Ka je ka ɗauki littafin As-Sunnatu wa Makanatu fi Tashri'il Islami na Abdullahi Nasihu Ulwan, ka je ka ji meye aikin da sunna ta yi wajen kare addinin Allah da Annabi Muhammadu. Ka je ka ji As-Sunnatu wa Makanatu fi Tashri'il Islami, sunna da matsayinta wajen kafa shari'ar Allah, wajen kafa shari'ar Annabi Muhammadu. Saboda haka ‘yan uwa, wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane.